الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa duk inda kuke a faɗin duniya da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shirin da ake mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa masu albarka, mun yi karatu da yawa game da ni'imomin Allah. Mun yi bayanai akan ni'imomin Allah da suka shafi rayuwarmu ta duniya. Mun yi bayanai akan ni'imomin Allah da suka shafi addini. Addini nan namu, a cikin shi ma akwai ni'imomi kala-kala na Allah tabaraka ta'ala da ya mana. Daga cikin ni'imomin mun yi bayani akan cewa duk lokacin da ka ga Allah ya azurta ka da khushu'i a cikin sallah, kana da natsuwa, baka sallah bazar-bazar, baka yin sallah wato ba natsuwa a ciki, haƙiƙa kai ma Allah ya ni'imta ka. Saboda haka kuma ya zo a hadisi, abin da za a fara raba mutane da shi a nan duniya, abin da za a fara ɗaukewa, ko yana ɗaya daga cikin ababen da za a fara ɗaukewa a nan duniya a cikin mutane musulmi, natsuwa a sallah, khushu'i. Za a ɗauke mutane, za a zama suna sallah ba khushu'i. Abin da za a fara raba su da shi kenan. To ya nuna mana cewa duk wanda ke da khushu'i a cikin sallah ya rabauta kuma ya samu lada. Yana nuna cewa wanda bai khushu'i a cikin sallah bai rabauta ba kenan. To kamar mai tambaya yana tambaya na, wai ya za a yi in samu khushu'i a cikin sallah? Akwai hanyoyi da dama da in ka bi su, Ubangiji tabaraka ta'ala zai azurta ka da khushu'i a cikin sallah. Daga cikin wa'annan hanyoyin, lokacin da ka kabbarta sallah, ka hararo girman Allah tabaraka ta'ala da ɗaukakansa, kuma ka ji kana fatsaye ne a gaban Allah tabaraka ta'ala yana kallon ka. Ka ko wurin mai mulki a nan duniya ka tsaya a gaban shi yana kallon ka, dole ka natsu, ka saurara da kunninka kawai, kana jiran yi maka magana ne kawai ka bi abin da ya faɗi. To wannan ɗan adam ne ɗan uwanka wanda bai mallaki abin da Allah tabaraka ta'ala ya mallaka ba. To wajibi idan kana son Allah tabaraka ta'ala ya azurta ka da khushu'i a cikin sallah, ka hararo girman Allah tabaraka ta'ala, ka ji kuma kana tsaye a gaban shi yana kallon ka. To wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske. Daga ciki, in ka kabbarta sallah, ka kalli inda zaka ƙofa, ka kalli inda zaka ƙofa, inda zaka yi ruku'u, nan wurin zaka rinƙa kallo. Saboda idan ka ɗaga kanka kana yawo da kanka kana kalle kalle, zuciyarka za ta rinƙa yawo. Amma in ka tsaye da idonka kawai a wurin da zaka, inda zaka ƙofa goshinka nan kake kallo, hakika Allah tabaraka ta'ala zai tattaro zuciyarka ya tara a wuri ɗaya, ka samu khushu'i a cikin sallah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai gushe ba ya fuskanci Allah tabaraka ta'ala a cikin sallansa, Allah zai fuskance shi. Amma lokacin da ya fara waige-waige, ya fara waige-waige, Allah shi ma sai ya ƙyale shi. Daga cikin ababen da za su taimake ka wurin khushu'i a cikin sallah, wato ayoyin da ake karantawa ka rinka bibiyan ma'anoninsu. Ababe azkar da ake a cikin sallah, subhana rabbiyal a'la, ka rinka bibiyan ma'anoninsu, ka ce rabbi al'a'la, wato ubangijinka ya fi komai ɗaukaka, yana saman kowa. Subhana rabbiyal azim, Ubangiji na mai girma, tsarki da albarka ta tabbata da tsarki da buwaya ba shi tare da naƙasu ko tawaya, ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji na mafi girma. Ka ce Allahu akbar, Allahu akbar da ka ce kaman kana cewa Allah mafi girma, Allah ya fi girman komi, ya fi girman bukatunka, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin bukatunka.
Ya fi ƙarfin wato duk bashin da ake binka da komi. Allah tabaraka ta'ala duka in kana sa wa'innan kana bibiyan ma'anoninsu, dole za ka samu kushuyi a cikin sallah. Ababen da za su taimake ka wurin kushuyi a cikin sallah, akwai ka shirya masallan. In kana jin fitsari ko zagawa, ka je ka yi tukunna ka natsu. In kana jin yunwa, ka ci abinci. Wannan zai taimaka maka wurin wato wurin samun kushuyi a cikin sallah. Ka tattara zuciyarka kana sallah, ka fuskanci Allah shi kaɗai. Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shirye-shirye na gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu a'lamu, sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.